إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الملك العلام. املأوا بها الليالي والأيام، عل الله أن يكتب لي ولكم حسن المنقلب والمقام. عباد الله، إنه لحري بنا في هذا العصر الذي طغت فيه الماديات وزادت فيه الملهيات والمغريات وأبدعت فيه الصناعات، أن نذكر أنفسنا ببديع صنع رب البريات، وأن نتأمل آثار عظمته في الأرض والسماوات، مع ما قام في ذاته سبحانه من العلو، وفي أسمائه وصفاته من الجلال والجمال والسمو. يقول الله تبارك وتعالى: سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. ويقول سبحانه: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ويقول عز من قائل: وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ويقول سبحانه: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. إخوة الإيمان، من أراد أن يتعرف على عظمة الله في ذاته فليتأمل في عظيم أسمائه وجليل صفاته، فمن عظيم أوصافه علمه الواسع الذي أحاط بالموجودات في بره وبحره وسمائه، فلا يخفى عليه شيء من أمرهم. يقول الحق سبحانه: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, bayan gabatar da Yabo da godiya marasa iyaka ga mahaliccinmu, Ubangijinmu, wanda ya ƙage mu, subhanahu wa ta'ala, da kuma salati marar iyaka ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi, ina jan hankalina kafin ku cewa mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kiyaye dokokinsa. Tsoron Allah nan mu cika shi a cikin zukatanmu, ma'ana mu cika zukatanmu da tsoron Allah a cikin dare da yini, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mana, ma'ana ya sabbaba mana abin da zai jawo mu zama muna cikin masu samun kyakkyawar majuya da kuma kyakkyawar matsaya gobe kiyama. Ya ku bayin Allah, a wannan zamani da muke ciki, wanda aka lulluɓe shi da abubuwan duniya da ƙawa da ado da neman duniya da fitintunu akan abin da ya shafi wannan duniya, kuma kayan wargi da ɗauke mana hankali suka yawaita, aka ƙirƙiri abubuwa da yawa masu amfani a gare mu a rayuwa. To, a irin wannan hali, babu lokacin da ya fi cancanta mu tunasar da kanmu irin kyakkyawa da kuma miƙaƙƙiya da kuma gangariyar tsari na halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a wannan duniya. Wannan zai taimaka mana wajen shigar mana a zukatanmu sani da kuma jin girman Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da yawa daga cikinmu wannan abun akwai kamfarsa a cikin zukatanmu. Muna buƙatar a wannan zamani a faɗakar da mu akan mu san girman Allah, Allah ɗin nan da ya halicce mu, mu san girmansa, mu san matsayinsa, zuciyarmu ta cika da tsoronsa da firgita da razani akan matsayi da kuma jalalarsa da yake da ita, ta shiga zukatanmu ta cika. Yayin da wasu suke kaɗe hankulanmu daga abin da zai kusantar da mu zuwa gare shi, to ya fi cancanta mu mai da hankali mu san waɗannan al'amura. Kuma sannan mu lura da tasirin girman Allah a cikin halittarsa, mu lura da halittar Allah, ta haka za mu gane girman Allah. Mu ga abin da ke tare da shi subhanahu wa ta'ala a zatinsa na uluwi da ɗaukaka, ɗaukaka ta zati, cewa Allah ya fi kowa ɗaukaka kuma sama yake da kowa. In an ce Allah yana sama, yana sama da zatinsa, shi ya fi kowa sanin yadda yake, ya fi kowa sanin yadda zai ambaci kalmar da za ta siffanta zatinsa, babu wanda yake ci masa gyara, shi ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Imani da wannan shine gaskata Allah, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma mu ji girman siffofin Allah na ɗaukaka, na kamala, na girma da yake da shi. Allah Maɗaukaki yana ba mu labari a cikin Alƙur'ani a Suratul Hadidi daga aya ta farko zuwa ta 3. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa sun yi tasbihi. In an ce tasbihi, faɗin subhanallah, ma'ana faɗin wannan kalma na nesanta wani aibi daga Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'anan tasbihi. Ta'ala Allah wa taqaddas wa ta'azam an jami'in naqa'is. Allah ya yi sama, ya fi ƙarfin, kuma yana nesa da a danganta masa wani abu na ƙasƙanci da aibi. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah kuma shine mabuwayi.
Gagara badau, ya fi ƙarfin kowa, kuma shine Alhakim, shine gwani. Ba a cin gyaransa a zancensa, ba a cin gyaransa a halittarsa, ba a cin gyaransa saboda shine gwani. Duk abin da ya yi daidai ne, duk inda ya sa abu haka yake. In a matsayin ɗan adam ne ya baiwa wani matsayi, kamar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to haka yake, babu wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. In girmama wani wuri ne ya faɗa, haka abin yake. Girmama kansa kuma, wanda yake shine sama da komai, babu abin da yake kusa da shi, la annabawa, la mala'iku, babu abin da yake kusa da Allah. Allah daban, manzannin Allah subhanahu wa ta'ala dukkaninsu bayin Allah ne, ba daidai suke da Allah ba. Allah Maɗaukaki sannan ya ce, lahu mulku samawati wal ard, mulki da iko da ƙasaita da mallaka na dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa, to na Allah ne. Yuhyi wa yumit, shi ke rayar da abin da ya ga dama, shi ke karɓar ran da ya ga dama. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Kar ka cire komai, duk abin da ka sani da abin da baka sani ba, wanda mafi yawa ma dama baka san shi din ba, ya kai ɗan adam wanda iliminka takaitacce ne. Allah ya ce, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Allah shine na farko, babu wani abu gabansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wannan, yake cewa, antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahir falaysa fawqaka shay, wa antal batin falaysa dunaka shay. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana waɗannan sunaye guda huɗu. Allah shine na farko, babu abin da ya riga Allah. Kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin Imran ibn Husayn. Allah yana nan a lokacin da ba kowa gabaninsa. An yi lokacin da babu mu, babu labarinmu, ba komai. Mu ɗin ma labarin namu na me za mu zama, yaya za mu rayu, Allah ya rubuta shi a Lauhil Mahfuz shekara 50,000 kafin ya halicci sammai da ƙasa. Da ya halicci sammai da ƙasa kuma, ba mu, wato ‘ya'yan Adam ko Annabi Adam, ba shi aka fara halitta ba, sai da aka yi mala'iku suka daɗe suna bauta wa Allah dubban shekaru, miliyoyin shekaru, aljanu, sannan Allah ya zo halicci ɗan Adam, ya halicci Annabi Adam, mutum na farko, ya halitta masa matarsa daga jikinsa. Shi aka halicce shi ba uwa ba uba, ita kuma aka halicce ta daga jikin mijinta, babu uba babu uwa. Allah Maɗaukaki ya gaya mana shi ne kuma al'akhir, shi ne ƙarshe, laisa ba'dahu shay, babu wani abu bayan Allah. Allah zai halaka kowa, kullu shay'in halikun illa wajha. Kowa zai zo ya ƙare, duk wanda yake da numfashi yanzu rana za ta zo da zai faɗi babu shi, ko an sa shi a kabari, ko kura ce ko wata dabba ta cinye shi, ko a ruwa ya mutu, ko ina ya mutu, zai zo a rasa shi. Wata rana kuma Allah ya tashe shi ya yi masa hisabi. Allah kuma shine al-zahir, shine mabayyani maɗaukaki. In an ce al-zahir, ana nan ana magana fauqiyya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, falaysa fawqaka shay, babu wani abu a saman Allah. Yaya samansa take ba mu sani ba, ba ma kutsawa ciki da hankalinmu, kuma ba ma ƙaryata abin da Ƙur'ani ya ambata. Sannan kuma wa huwal batin, duk wani abu Allah ya fi ka kusa da shi, shine ma'anan batin, falaysa dunaka shay. Allah shine al-batin. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah yana sane da komai, da abin da ke cikin zuciyata, da abin da ke cikin zuciyarka, da abin da ke cikin zukatan kowa da kowa, Allah yana sane da shi.
Ba a ɓoye masa komai, ba a ɓoye masa niyya. Ya san munafikai, ya san masu ikhlasi, ya san mutanen kirki, ya san mutanen banza, ya san masu san alheri, ya san waɗanda suke son sharri. A wata ayar kuma Allah Maɗaukaki ya ce, "Hadha khalqullah", wannan abin da kuke gani shine halittar Allah. "Fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni", ku nuna min abin da waɗanda ba Allah ba suka halitta. Duk wanda za a raɓo da shi, a matso da shi kusa da Allah, ana cewa wane kaza da kaza da girmansa, ko mala'ika, ko aljani, ko a ɗan adam, bai halicci abin da Allah ya halitta ba. Duk duniya babu wanda ya taɓa cewa shi ya halicci wani abu in ba Allah ba. Da Allah ba, babu wanda ya taɓa cewa abu kaza ba Allah ba shine ya, sai dai a ce kawai ba a yadda ba, kamar yadda atheist da agnostics suke yi, waɗanda ba su yadda da Allah ba, ko waɗanda ba su ma san me suke yi ba, su ne agnostics. Allah tsare mu. Allah ya ce, "Bal zalimuna fi dalalin mubin", azzalimai suna cikin bata mabayyane. Sai kuma Allah a wata ayar ya ce, "Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah." Allah shine wanda a sama shine abun bauta, a ƙasa ma shine abun bauta. Wannan ayar ita ce fassarar ayar Suratul An'am, "Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard". Allah shine Allah wanda ke sama da ƙasa. Wannan ayar ita take fassara wancan ma'anar, shine wanda ke sama da ƙasa, shine abun bauta a sama, shine abun bauta a ƙasa. Ba ana nufin Allah yana ƙasa da zatinsa kuma yana sama da zatinsa ba. Da zatinsa ya gaya mana a wuraren da babu kokonto cewa Allah yana sama. Ya yake a sama? Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ma ya faɗa a Qur'ani, ba mu sanya yake ba. Ba a cewa yana zaune, ba a cewa yana kwance, babu ruwanmu, iliminmu bai isa ya kai wannan wurin ba, kamar da malam mai risala ya faɗa a cikin wato risalarsa a muqaddima. Allah subhanahu wa ta'ala magana a kansa ta fi ƙarfin a sa a lamarin wasa a cikinta. Allah shine Allah, Allah shine abun bauta, ya fi ƙarfin kowa, ya fi kowa girma, ya fi kowa makana da kuma daraja. Allah subhanahu wa ta'ala a wata ayar yana cewa bayan wannan, "Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim", shine gwani kuma mai ilimi. Sai ya ce, "Wa tabarakal ladhi lahu mulku samawati wal ard." Albarkatun Allah sun yawaita wanda shine yake da mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. "Wa indahu ilmu sa'ati", sanin sa'a tashin alkiyama a wurinsa yake shi kadai, babu wanda ya san yaushe za a tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa daraja, an tambaye shi yaushe ne tashin alkiyama, yace bai sani ba. Da wanda ya tambayar da wanda aka tambaya, babu wanda ya fi kowa sanin haka. Allah ya ‘yan uwa musulmi, a wata aya Allah Maɗaukaki yana gaya mana dangane da kafirai, yana cewa, "Wa ma ƙadarullaha haqqa qadrihi." Me ake nufi da wannan aya? "Wa ma ƙadarullaha haqqa qadrihi", ba su girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba, shine ma'anan ba su ba shi alƙadarin da ya dace da shi ba. Sai ya kwatanta mana wani abu. Allah kenan ya ce, "Wal ardu jami'an", ita ƙasa baki ɗayanta, wannan ƙasar da muke rayuwa a kai, muke faɗa a kan fili, muke faɗa a kan 50 by 50, 100 by 100, fili dai, wannan fili da za ka gina gida, ka kwanta, kai bacci, kai kashi, kai fitsari, ka mutu a ciki, a sa ka a makara, a fito da kai daga ciki. Mai ta faɗa akan wannan? To duk duniyar baki ɗayanta, Allah ya ce, "Qabdatuhu yawmal qiyamati", tana cikin damƙarsa gobe ƙiyama. Ma'ana bata wuce yadda za ka ɗauki wani curi na ƙasa ko na wani abu da za ka damƙe a hannunka ba. Allah ba a misalta shi da komai. Ƙasan nan da muke rayuwa a kanta ba ta wuce Allah ya mata haka ba. Sannan ya ce, "Wassamawatu", Sammai kuma da faɗinsu da girmansu gaba ɗaya, matsuwiyatun biyaminihi, a tattare suke a naɗe a daman Allah. Yaya lamarin damansa take ba mu sani ba, amma gashi ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ba a shigar da hankali a ciki, gaskatawa ake a miƙa, ba komai muka sani ba. Kamar da wani malami ke cewa, a cikin ilimin Allah akwai abin da ya fi ƙarfin ka kutsa kanka cikinsa, ƙwaƙwalwarka ma ba za ta ɗauka ba. Ga ka kai ya kai ɗan adam, wani abu a jikinka ba ka taɓa ganinsa ba tun da Allah ya halicce ka, amma yana nan a jikinka, ka tabbata akwai shi. Ruhinka yana jikinka, baka taɓa sanin inda yake ba. Wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, sai me? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka, wai ina ruhi ne? Har yau scientists ba su kai su gano ina ruhi yake a jikin mutum ba. A wanne ɓangare? A kanka yake? A wuya yake inda ake yankawa? A ciki, a zuciya, a huhu, a ina yake? A jijiyoyi, a cikin jini? Babu wanda ya sani har yau ɗin nan. Kuma Allah ya bar mu a haka. Dan mu san haka sai cika ayar da cewa wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ba abin da aka baku na ilimi sai kaɗan. To wannan duka yana jan mu san girman Allah. Hanyoyin sanin girman Allah suna da yawa. Daga ciki akwai iliminsa. Ilimin Allah sama yake da na kowa, shi ya san komai, mu ne ba mu san komai ba sai iya abin da ya gaya mana. Allah ya ba mu misali da wannan, wa indahu mafatihul ghaibi, mabuɗan sanin gaibi a wurinsa suke, kuma ya nassi la ya'lamuha illa huwa, babu wanda ya san su in ba shi ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya san abin da ke cikin sarari da teku, sararin ƙasa da muke takawa, duk abin da ke ciki Allah ya sani, da abin da ke fauq wa ma tahtal ard, duk Allah ya san shi. Ya san adadin ɗan adam, ya san adadin aljanu, mala'iku, ya san adadin kiyashi da ke yawo a kowane gida, ya san adadin komai. Ba sai an baka misalin sunan kaza da kaza da kaza ba, duk abin da ka sani. Haka nan ma fil bahar, abin da ke cikin teku, a cikin ruwa Allah ya halicci abubuwa da yawa, wasu ko sunayensu ba mu sani ba, halitta iri-iri. To dukkaninsu da sanin Allah, kuma dukkaninsu suna ci suna sha da izinin Allah. Sannan ya ce subhanahu wa ta'ala, wa ma tasqutu min waraqati, babu wani ganye da zai balle daga jikin reshen bishiya ya faɗi ƙasa, illa ya'lamuha, sai face Allah ya sani. A kowane gari, a kowace ƙasa, wa yake da irin wannan ilimin? Wala habbatin, ko wata ƙwaya, fi zulumatil ardi, wala ratbin wala yabisin. Waye a cikinku da ya je gona shuka geransa ya tsaya ya lissafa ƙwaya nawa ya sa a wannan ramin, ƙwaya nawa ya sa a wannan ramin? Gashi a hannunka za ka iya tsayawa ka ƙirga, amma baka da lokacin da za ka ƙirga. Kuma in ya tashi fitowa, guda nawa yake fitowa, Allah ne kawai ya sani. To babu wani abu da ke cikin ƙwaya a cikin ƙasa, wala ratbin, abin da yake ɗanye, wala yabisin, ko busasshe, illa fi kitabin mubin. To wannan ɗin ma yana cikin Lauhil Mahfuz. Ganyen bishiyar ƙofar gidanka, ban ce bishiyoyin ba, ƙwaya ɗaya kawai a ƙofar gidanka, ganye nawa ne yake faɗowa a kullum? Wallahi baka sani ba. Kuma in ka tsaya ka ce za ka sani, za a ɗauke ka mahaukaci, kuma ya fi ƙarfin ka sani, ba za ka iya ba. To amma Allah ya sani, ba wai sanin kawai ba, a'a, sai da ya rubuta a Lauhil Mahfuz shekara 50,000 kafin ya halicci sammai da ƙasa. Da aka halicci sammai da ƙasan, aka zubo ruwa, sannan kuma aka sa ƙasa, aka haɗa ta da duwatsu da muke gani suka riƙe ta, sannan kuma aka dasa bishiyoyi, sannan bishiyoyin suke irin wannan rayuwar. Duk Allah ya riga ya san su tun kafin wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ya bayyana mana Girman Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa, "Udhina li, an bani izini." Allahu akbar! Wa yake wannan magana? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta da ya fi kowa daraja. Duk a ɗan adam babu wanda ya kai shi ilimi, babu wata halitta da ta kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da sani. Duk abin da yake yana da alaƙa da Allah, to manzan Allah ya fi kowa saninsa. Babu wani malami duk iliminsa da ya san irin ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ilimin da Allah ya gaya masa yake sani. Abin da Allah bai gaya masa ba, to yana nan a bai san shi ba. To shine yake cewa a hadisi ingantacce, "Udhina li, an bani izini, an uhadditha, in ba da labari, an malakin, dangane da mala'ika guda ɗaya, min mala'ikatillah, daga mala'ikun Allah, min hamalatil arshi, maɗaukaka al'arshi, waɗanda suke riƙe da al'arshi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ma baina shahmati udhunihi ila atiqihi, tsakanin naman kunnensa da yake rito wannan na ƙasa da kuma kafaɗarsa. Kowa dai ya san wannan kunne akwai fata ta can ƙasa wadda take rito, wadda ba ƙashi a cikinta nan mai taushi, ita ce ake ce mata shahmatul udhun. To tsakaninta da kafaɗarsa nan, shi mala'ikan, tafiyar shekara 700 ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka kalli wanda irin wannan gurin a halittar jikinsa haka Allah ya yi shi, kuma wannan guda ɗaya ne daga cikin mala'iku, ina ga sauran mala'iku? Kuma sannan sai ka duba wanda ya halicce su kuma ya yake. Karka kai hankalinka wannan wuri, bai gaya maka ya yake ba, to karka kutsa. Allah subhanahu wa ta'ala akbaru min kulli shay wa a'zamu min kulli shay. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa har yanzu a wani hadithin cewa mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala babu wani maudu'i, wani bigire guda ɗaya inda za ka iya sa yatsu guda huɗu a sama sai face mala'iku suna sujada, wani yana ruku'u. Aikinsu kenan gaba ɗaya su bauta masa. Mu kuma an kawo mu duniya nan ƙasa don mu bauta wa Allah. Su ba sa saɓan Allah, sun fi mu yawa, sun fi mu girman jiki, sun fi mu ƙarfi, kullum ba sa saɓa wa Allah. Amma mu an sa mu a ƙasa don a jarraba mu kafin wani lokaci da za a zo a yi mana hisabi. Amma mu ne shugabanni a botsarewa, mu ne shugabanni a karkacewa, mu ne shugabanni masu bankara addinin sai yadda muka ga dama mu yi shi. Ba za mu yi yadda Allah yake so ba, a'a, sai yadda mu ranmu yake so. Ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa, mu sani lokaci zai zo da za mu bar wannan duniya da muke faɗa a kanta, za mu koma gaban Ubangijinmu, kuma babu abin da zai tserar da mu bayan ayyukan da za mu yi a matsayin sababi, to sai rahamar Allah. Rahamar Allah ita kaɗai za ta cece mu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Ku duba ku ga annabi irin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, babba daga cikin ulul azmi, ya roƙi Allah, "Ya Allah, nuna mun kai in ganka." Me Allah ya ce masa? Ya ce, "Lan tarani, ba za ka gani ba, a duniyan nan ba a ganin Allah." Annabi Musa jikinsa, in ji manzon Allah, ba zai iya ɗaukar ganin zatin Allah ba. Shi yasa Allah ya nuna masa wani dutse, ya ce, "Ka kalle shi, in ya tsaya inda yake to za ka iya gani na." Ibnu Abbas, haka nan ɗaliban Ibnu Abbas su Ikrima, Sa'id ibn Jubair, kamar da al-Imam Tabari ya ruwaito a cikin tafsirinsa, duk an ruwaito daga gare su suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe Hasken zatinsa gwargwadon ɗan ƙuri, amma ya ruguza wannan dutse, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Wannan duka don me? Mu ga girman waye Allah. ‘Ya'yan uwa musulmi, Allah ba abin wasa ba ne. Au Allah wajibi a kaɗaita shi da bauta, Allah wajibi a ji tsoronsa, Allah wajibi ka yadda ya fi ka sani. Allah shi ake bi, ba shi zai bi ka ba. A wannan zamanin da muke ciki na bankara abubuwa, kowa abin da ya ga dama yake aikatawa, ba haka Allah yake so ba. Mu dawo kan hanya ya jama'a, mu bi Allah, Allah zai kintsa mana al'amuranmu. Makon da ya gabata mun yi magana akan istighfari, a tuba ga Allah, a koma zuwa gare shi. Wannan shine babban sababin da Allah subhanahu wa ta'ala zai wato a tserar da mu daga halin da muke ciki, wahalhalun rayuwa, tashin hankali, fitintunu da sauran abubuwa. Ya Allah, muna roƙonka kai mana rahama, ka tsare mu daga aukawa cikin fitintunu. Maganganu akan wannan maudu'i suna da yawa, amma lura da lokaci dole mu tsaya. Sanin girman Allah wajibi ne akan musulmi, mutum ya tsaya. Kuma babu hanyar da za ka san girman Allah irin ka karanta Alƙur'ani. Ka karanta Alƙur'ani, ya bawan Allah, kada ka bari a raba ka da Alƙur'ani. Ka karanta kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bisa hasken ilimi na malamai da suka san ya ake fassara Alƙur'ani, ya ake fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka yassare mana al'amuranmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka cika zukatanmu da sani da kuma jin girmanka. Allah, ka cika mana zukata da tsoronka. Allah, ka cika mana zukata da san manzanka sallallahu alaihi wasallam da biyayya gare shi. Allah, ka cika mana zukatanmu da san wannan addini da tsayawa da masa hidima. Allah, ka nesanta mu daga dukkan fitintunu. Allah, ka nesanta mu daga dukkan fitintunu. Allah, ka nesanta mu daga dukkan fitintunu. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah, ka tabbatar da ita akan digadigai na alheri da zaman lafiya da kyautatuwar halin al'umma da kuma kyautatuwar tattalin arzikinsu. Ya Allah, ka taimaki shugabanninmu. Allah, ka ɗora su akan hanya. Allah, ka ɗora su akan hanya, ka tabbatar da su akan hanya, hanya madaidaiciya. Allah, ka sanya musu tausayi. Allah, ka taimake su su ɗauki dukkan matakin da cikin ikon da ka ba su na ɗan adamtaka, abin da zai sauƙaƙa wa al'umma abin da suke ciki. Ya Allah, duk wanda ke cikin wahala, Allah, ka sauƙaƙe masa. Duk wanda ke cikin ƙunci, Allah, ka ɗauke masa wannan ƙunci. Duk wanda ke cikin talauci mummuna da rashin halin da rashin abin da za a ci, Allah, ka arzuta shi. Allah, ka arzuta mu da halal ba da haram ba. Dukkan abin da yake damun mu da tashin hankali, Allah, ka yi mana maganinsa. Abin da yake nema ya tashi na fitintunu tsakaninmu da ƙasashen maƙota, ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka hana wannan lamari. Allah, ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Dukkan abin tashin hankali, Allah, ka yi mana maganinsa. Allah, ka kintsa mana samarinmu, ka ɗora su akan tafarki. Allah, ka shiryar da su, kada ka lalata su. Masu karatu a cikinsu, Allah, ka ba su ikon cin nasara a karatunsu, ka sa kuma ya zama mai amfani ne ga al'umma. Ya Allah, ka hana su zinace-zinace, ka hana su luwatsi da sace-sace da shaye-shaye. Allah, ka haɗa kanmu da mu da shugabanninmu wajen biyayya gare su da kuma zaman lafiya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.